Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin channel ɗinmu na Salinga Pi Network. A yau a cikin studio ɗinmu muna tare da mutumin naku, wato gogon naku, Abubakar Kicin Kuɗi. Malam Abubakar, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
To, masha Allah. Kana da masoya da yawa a duniya, musamman ma duk wata ƙasa da ake jin yaren Hausa.
Masha Allah.
Da dama sukan ce don Allah a riƙa gayyato ka studio da makamantansu, amma nakan ga musu ya haƙuri, hidimomin ku suna da yawa. Ba wai kawai kuna zaune bane kawai haka nan, a'a, ba harkan Pi kaɗai kuke ba, kowanne da aka gan ku yana da sana'ar da yake, yana da aikin da yake yi.
Kamar ni malami ne ma, kaga ai.
To kaga yana karantarwa ne. A'a, sai dai kawai maybe da kafin mu shigo studio mun ce za mu riƙa yin ƙoƙari ko da mu samu 30 minutes mu riƙa yin live program yayin da yake, ba sai ya yi wahalan ya zo studio ba. Ina ganin abin da za mu riƙa yi kenan, dan sun fi so suna ganin ka kana bayani. Sun ce wai za su fi jin daɗi suna ganin ka, dan ka san kuma haka ɗin ne. Bayani da sauraro da ko wanda kake gani da wanda kake ganin ya ɗan fi tasiri fiye da wanda kake ji. To insha Allahu rabbi. Na sha faɗa cewa bayanan da kake yi bayanai ne wanda yake ɗalibai sai sun ba da maƙudan kuɗi lecturers ɗinsu su ba su handout. To amma gashi mutum zai same shi cikin sauƙi. Kawai ko kana shan shayi ne ko kana ma ɗan ofis kana iya kunnawa ka saurara ka ji. To amma mafi yawanci ba kasafai muke ji ba da makamantansu. Kafin mu shigo nan studio muna tattaunawa dangane da waƴansu abubuwa wanda yake mutanenmu na Afirka, Najeriya, Arewa ba ma mai da hankali a kai. Wanda yake kuma ko mun ƙi ko mun so shine fa future ɗinmu, duniyar ce an riga an zo, ba yanda za ka yi da ainihin makamantansu. Ba zai canzu ba. Ban sani ba ko za ka ɗan habarta wa mutane waƴansu abubuwa dangane da abin da ya kamata kowa ya mai da hankali a kai.
Eh, wannan abun da yana bai da wahalan fahimta, sai dai waɗanda Allah ya sa suke iya saurara kuma Ubangiji Ta'ala ya buɗe ƙwaƙwalensu, ya ba su natsuwa kuma suka gamsu. Wato abin da ya sa bana cika damuwa, ina kuma damuwa, abu ɗaya ne zuwa biyu. A cikin mutum 10, in Ubangiji Ta'ala ya baka riba ko sa'an mutum biyu ko uku suka fahimta, so su waɗannan guda biyu ko ukun za su zama maka kuma wasu tubali ne da za su ribato mutum uku. So wannan mutum ukun su ma in suka gamsu za su ribato mutum uku. So a haka abin zai dinga tafiya. So abin da ya sa har yanzu nake yi ban daina ba shine domin Allah ni na riga na yi sacrificing kaina ne cewa zan yi.
Ka sadaukar da.
Na sadaukar. Kuma Allah ya sani abin da nake faɗa ma mutane. Ba zai yiwu ka faɗi abin da baka sani ba. Dole sai abin da ka sani. Sannan in baka bincike akan waɗannan abubuwan, ba za ka fahimce su ba. Sannan in ya ce bincikenka kuma zai fara ne daga yau, ba za ka san inda aka dosa ba. In kuma ka ce a'a, a jiyan da suka fara ne, ba za ka san inda, sai ka koma tarihi ne za ka iya ɗaukowa.
Asali.
Sannan asali. Abin da za ka fara kallo, ta inda za ka fara fahimta shine sai ya kasance kana da historical aspect ɗin, kamar tarihi wanda ya shafi gefen duniya. Sai kana da tarihi wanda ya shafi gefen kuɗi. Sai kuma ka fahimci abin da ya shafi yaudara, shine conspiracy da Yahudawa suke amfani da shi in suna so su cimma buƙatunsu na wani abu. So Allah ya sani duka sai da na tsaya ne bincike a kai kuma na sani. Sai na kalla, a to ga Pi. Ba ni da yanda zan yi accumulating Bitcoin saboda a 2009 ɗin da 2010 da waye da Bitcoin ya fito. In mutum yana da adadin da muke da shi a mining ɗin Pi yanzu, wallet ɗin mu maybe wani yana da 500, wani 1,000, wani 2,000, wani 3,000. A ce Bitcoin ne kai mining haka iya aje guda 1,000. Yanzu dan Allah za ka shigo sahun masu kuɗin Najeriya. Na tabbatar da cewa in kana da Bitcoin guda 2,000 ko 3,000 zai iya buga maka billions of naira. Na dala fa, ba in naira ba. To in aka ce yanzu ka riƙe Pi, kamar yadda ka ga wancan abin ya buga jiya, Ethereum ya zo yana buga dala 3,000, sai ka sa ɗan tunaninka ka ce to bari in riƙe wannan Pi ɗin ma. BNB yana buga dala 700 da wani abu. Yau a ce ko a farashin BNB kana da guda 1,000, dan Allah nawa kake da shi? So wannan poverty eradication ɗin shine muke so mutanenmu na arewa matasa su fahimta.
Duniya ba za ta jira ka ba, tana advancing. Iyayenmu, kakannin kakanninmu, wasu sun je Saudiya a ƙafa ne, amma da advance ya zo, me ya faru yanzu? Za ka je a jirgi. So duniya ba ta tsayawa, tana tafiya ne, tana ci gaba ne. So yanda ka san an canza kuɗi na da irin wuri, aka canza silver, aka zo aka yi kuɗi na silalla, ake cewa kwabo mai ɗamara, kwabo mai huji, mai kaza. To ka tabbatar da an zo an yi kuɗin takarda, to ka sa a ranka kuɗin takardan za a rabu da shi. Wannan ƙa'ida ce ta sunan rayuwa, haka take tafiya.
Ta rayuwa.
So amma me ya kamata ka yi? Sai ka ba mutane shawara, sai ka har haska musu ilimin su tafi. Duniya, America ta san cewa za a yaƙi dalar ta, na sha faɗa ma mutane. To amma kana tunanin America za ta zauna ta yi folding hannu ne a yaƙe ta? Ba zai yiwu ba. Me ya kamata su yi? Za su nemi mafita. Me ake yaƙar dalar ta akai? Saboda ana yaƙar dalar ta ne, kamar yadda muka fara maganar da kai, saboda ta ya shiga lungu da saƙo na duniya, saboda ita ce uwar duniya. Ba za ka iya ciniki internationally na ƙasashen Turai ba sai ka nemi mene? Dalar ta. To yanzu duniya kuma tana tunanin ya za a yi kawai idan mun ɗan samu matsala ki dinga sa mana sanction. Yanzu duniya waye duniya ce, bari mu bar Dalar ki.
dalar ki.
So ta ji a bari, amma har yanzu bata gaya mutane menene personal tunaninta a gefe ba. Ana ɗaukan kuɗinta ya kasance shine reserve currency, amma kuma akwai reserve asset. Kuɗinta shine reserve currency da kuma reserve asset. Reserve asset gold ne. Kuɗinta kuma da ake banin shi a matsayin reserve currency shine, yanzu sai ta ce to akwai kuma reserve asset na cryptocurrency, shine menene? Bitcoin. To amma kuma America ita ta yaƙi Bitcoin jiya. Ta ce bai da kyau, yana karya tattalin arziki, yana gurɓata yanayi, yana kaza, yadda ta lissafa abubuwa sun fi guda 10 a kan shi. Ta ce ana amfani da shi on illicit transaction, money laundering, drugs dealing, abubuwan da suka lissafa ya fi guda 10. Yau a cikin ƙurewar lokaci kawai za ga America ta ce Bitcoin ɗin nan shine reserve ɗinta.
To ya kamata mutum koyi karatun ta natsu.
To bai kamata ka yi karatun ta natsu ba. Yanzu ka gani, da a ce Najeriya ta tabbatar da cewa America za ta ɗauki Bitcoin a matsayin reserve currency, a ce iya universities ɗinmu da suke Najeriya sun samu idea of reserving, su siya da tuition fee da yara suke biya, da wani su ɗiba kaso, a ce duk lokacin nan suna ɗiban kamar kaso 2 ko 3 a cikin kuɗin suna siyan wannan asset ɗin da Bitcoin suke ajiye, a ce duka universities ɗin da suke Najeriya, wallahi ba za su ƙara demanding wani abu a hannun gwamnati Ba za su ƙara Har abada.
gwamnati ba. So sure. har abada kuwa. Har abada sosai.
To a ce to wannan gefen fa yanzu a ce sun ƙara samun kaman a ce Solana da ya zo jiya, sun samu irin a ce akwai BNB da ya zo jiya, me za ka nema a wajen gwamnati? Ba za ka nema ba. So matasanmu, na farko karatuttukan mu ya lalace, sana'o'in ba mu da shi. Wannan mining ɗin da muke, ba ka tsaya ka yi folding hannu ba ne kawai kai kana zaune sai zo, no, sai ka sa skills a cikin iliminka. Dan ka iya karatu a takarda, baka da wani skills na rayuwa kuma ba zai tafi maka ba. Dole sai kana da wani skills da zaka je ka koya bayan ilimin da kake da shi. So wannan abin kana reserving ɗin shi ne for future use. Amma na ga mutanen mu hankalinsu ya tashi, yayana, da na ga suna kallon Pi a 0.3. Za ka yi ta jin za ka ji wasu suna cewa ku je ku siyar, ku je ku yi me. To kuma wanda yake ce maka ku je ku siyar, shi kuma bai fahimci blockchain and cryptocurrency yadda ya dace ba, saboda nature ne da language ɗin da yake cikin blockchain. Har in kana so ka yi arziki a ciki, sai ka iya riƙo.
Yes, da haƙuri da juriya.
70% ɗin abin da yake sama mutane arziki a blockchain, wallahi riƙo ne. Sai ka riƙe, ka yi haƙuri, ka jure, ka daure, ka cije. So sai nake ce wa mutane, to in ka je ka siyar ma yanzu yana 0.3 ɗin, me kake so kuma gobe? Babu dai, ya rabu da kai har abada. To abin da kuma suka kasa ganewa shine, shi wanda yake wannan magana, yanzu ka shiga cikin wallet ɗinka na Pi, za ka ga an sa buy option. To amma buy option ɗin me ya zo maka da shi? Ya zo maka da buy ne on wrap ko? Abinda muke faɗa, ka taɓa yin program a kai, ka ce za a wayi gari a ga bankuna a cikin Pi Network. Yanzu a cikin Unwrap Pi ɗin nan za ka yi amfani da nairar Najeriya, za ka yi amfani da euro, za ka yi amfani da dala, Za ka yi amfani da duk kuɗin da ka sani na duniya a cikin wannan Aura Pi.
Ƙwarai kuwa.
Shi bankunan sun shigo ko ba su shigo ba? Sannan an tara duniyan a cikin wannan gurin. To amma ba sell button.
Kuma shekara 3 kenan fa da da ne wannan program ɗin.
Shekara 3 Shekara 3.
3 years ago. Wani ma ya ce min ta ina.
Ta ina? To Yanzu gashi ya tabbata.
gashi.
To yanzu an rufe wannan shafin. Shafi na biyu ba buy option a ciki. Buy option ɗin babu shi. Babu buy option. Dalili me yasa? Sorry, babu sell option.
Sai dai
ba sai dai buy. Buy ɗin kuma ba a buɗe ba. Amma sai suka fita suka ce dukkanin waɗanda suke so su siya su yi haƙuri. Har yanzu suna integrating the rule policy ne na Pi Network. In suka reaching target nan da next 2 weeks of this very month, wannan watan da muke ciki, to in Allah ya yarda za su buɗe.
Kuma ma baka sani ba ƙanina, na yi program na nuna wa mutane bankunan Najeriya guda biyar da suka tura ma'aikatansu su je su yi ilimin cryptocurrency.
A to ai dole ne.
Ka gani? Na ce na gaya mutane ce ku shiga taitayin ku.
Wani marubuci yake faɗa, yake cewa very soon banks za su yi knocking a ƙofofin blockchain. Yanzu me yake faruwa? Har in kana so a tafi da kai, saboda wider adoption ɗin mutane, yanzu ga Opay, ai online banking. Mutanen da suke amfani da Opay yanzu, ɗan acaɓa yana da Opay, ɗan kaza mai ƙosai tana da Opay, tana da wannan.
Mai ƙosai.
Duk wannan bai fara baka kai ka fahimci cewa ana tafiya wata sabuwar duniya da aka bari a baya ba? So wannan abin sun ce maka coin ɗinsu bai da volatility. Coin ɗinsu zai kasance yana da usability. Abubuwan da za ka yi mu'amalance shi ka siya, sannan ba speculative coins ba ne. Abin da zai baka mamaki a yana inda ya kamata mutane su kalla, Pi ɗin da yake cikin exchange da MEXC da Gate.io da OKX ko guda nawa ne? Dukkan total supply ɗin Pi ɗin da yake cikin wannan exchange guda nawa ne? Wallahi bai kai miliyan 600 ba. Duka. Amma Pi nawa aka yi mining, aka yi migrating? To almost 10 to 8 to 9 billion. Duka yana cikin wallet. Wancan da suke amfani da shi su ne market movers, su ne market makers. Bayan da za a yi waɗannan mutanen da suke yaudarar duniya suka yi tunanin za su bar Pi ɗin kawai ya yi daraja a exchange. Ba zai yiwu ba. Ba za su taɓa barin ka ba. Amma menene abin da ya kamata ka gane? Ya za a ce Pi ɗin da bai kai miliyan 8, bai kai biliyan 1 ba ma, amma yana buga 0.3? Kai ka san cewa kamar ana akwai wani ɗan lauje a cikin naɗi. To amma sai ka ga su sun yi shiru, ba su ce maka komai ba, ba su maka ce maka ƙala ba. Ya kasance kai ka zama alƙalin kanka. Sai suka baka satan ansa. Da Mrs. Chengdiao Fan ta fito a last Pi Day ɗin, sai ta faɗa muku wani magana. Sai take ce muku ku yi haƙuri, ku ci gaba da transaction ɗin da kuke yin shi na goods and services within the ecosystem of the me in closed network. Sai ta ce muku forget about the noises. Ku toshe kunnen ku akan suratakai da kuke ji. Na uku sai ta ce maka Pi is non-conformist. Duk yanda ka kai da ilimin ka, baka isa ka gane inda Pi ya dosa ba. To sai ga mutum ya zo yana magana akan Pi. Waɗancan mutanen bayan da are philosophers, degree holders ne, sun san abin da suke, sun san me suka gina. Da na tashi shekaran jiya, wani yaro sai ya ji na ba da ne update, sai nake cewa mutum ya je tambayi AI akan wani abu. Sai wani yaro ya je tambayi AI akan abin, akan tokenization ne. Kamar ranar da na zo na faɗa mana ce a matsayinka na Salinga TV za ka yi yin project Stacks na Sidra. Za su yi tokenizing ɗinka. Wannan silallan da yake kan Sidra, da yake kan blockchain ɗinsu, in mutum ya zo yana buƙatar ka yi mai aiki, sai ka ce ya biya ka da token ɗin kamfanin ka. To zai amfani da kuɗin shi ne ya je ya siya. In ya siya sai ya biya ka, sai ya karɓa. Ka san me zai sa? Zai sa token ɗinka yayi tsada, yayi daraja a duniya. To wannan tokenization ɗin shine duniya za ta ɗora kanta a kai. JP Morgan Bank zai tokenization. To da Sidra ta zo misali, sai na ce kaga sai ta sauƙaƙa mana. Amma kuma me mun kasa fahimtar ma me yasa aka kawo abu. To yanzu wannan gefen kenan. Wannan tokenization ɗin da ya tafi, ba mu da wani abu da za mu kalla da ya wuce cewa America ta riga ta mamaye mutane. Genius Act ɗin nan da ta fitar, Duk duniya za ka ga yanzu maganar shi ake.
Sosai, duk inda ka je.
Regulation Clarity Act ɗin nan da CBDC, da ga duk inda ka je, duk social media za ka ga maganar shi ake. Amma a jiya ake ce maka America ba abin da za ta iya yanzu, ta gaza. To kuma me yasa aka zo yanzu hankalin duniya ya koma? Sai ga BRICS nation sun fito suna faɗan cewa yanda aka samu advancement na economic na duniya, ya kamata su ƙara shiga ɗaki su sake shiri. Menene? Saboda me? An mamaye su. Yanzu sun shiga, za su ƙara shiri akan still ta ina za su iya catch up akan wannan. Sun gudun ma SWIFT, America ta ƙirƙiri ISO. Yanzu ya za a yi? Dole wancan ISO ɗin za kuma so bankunan duniya, in kana so ka bi kar a barka a baya, sai ka bi wancan Tsarin.
tsarin. Ko kana so ko dole, ya zama policy ma ai.
So abinda ni kullum nake gaya ma pioneers ko su yi haƙuri. Ba wani wanda yake samu ta daɗi, saboda rayuwa sunanta tana da matuƙar wahala. Amma in ka daure ka jure, Ubangiji ta'ala zai ma rayuwarka albarka. Allah ma ya ce na tare da masu haƙuri. Duk abin da za a faɗa maka, in kana kallon chart ɗin cryptocurrency, akwai abubuwan da ba za ka iya ganewa ba. Shi ma tambayan da yaron ya ma AI kenan, ya ce akwai cryptocurrencies ɗin da yanzu ba chart ɗinsu ake kallo ba, me suke yi ne a ƙasa? To sai ka je kai maka ba kanka ansa. Me ake ginawa a ƙasa da zai haɓaka ma value na wannan abin? Shi ne kawai za ka ce ma mutane. Waɗanda Allah ya sa suka fahimta sun fahimta, waɗanda kuma muke so su fahimta. Yau ko ka siyar da Pi ɗinka, na gaya ma, ba abin da zai ƙara ma. Nawa ne? Shi ne na ce ka koyi zama da matsala. Najeriya dai ba ta shirya maka ba. Kai ya kamata ka natsu, ka gane me ya kamata ka yi. So kaman community na Salinga TV, wannan attitude ɗin community ne, na sani mutane ne masu aƙida, waɗanda kullum suna so su ga me za su iya yi don su ci gaba a rayuwarsu. So wannan collective effort ɗin da kuke da shi, gaskiya is a nice idea wanda zai taimaka muku, sannan zai ƙara muku danƙon zumunci, zai sa muku wata karsashi wanda za ku iya barin legacy. Saboda yanayin yadda nake ganin tafiyan ku, akwai legacy da za ku bari. Kamar waɗanda ba san ka ba, mu mun san ka tun muna ƙanana. Mun san yadda kake tafiyar da foundations na marayu, mun san yadda kake tafiyar da foundation tun a DITV na abubuwa taimakon mutane. So wannan aƙidar ta sa ni nake tare da kai tun wancan lokacin. So ni ina son in ga mutum a rayuwa wanda yake da irin wannan abun, me zai bar ma mutane na ci gaba. So kuma wannan aiki da kake yi, Allah ne zai iya biya ka, dan ba mutane ba. Sannan da goyon bayan ku shine za ku iya cimma buƙatunku, amma fa abin da yake hannunku sai kun iya riƙe shi. Saboda in baka da resources, ba za ka iya yaƙan maƙiyinka ba. Ba za ka taɓa iya yaƙan maƙiyinka ba. Wannan resources ɗin shine wannan kuɗin. So shine za a tafi duniya. Za ku ga China suna nan da shi, za ku ga duk sun yi shiru kuma sun zura ido, suna jira ne, sun kasa kunne kuma suna sauraro. Matsalar ma da muke da shi, su ba su da shi. Amma kuma menene? Suna yin ba su gajiya ba. So ni ma shawarar da zan ba mu, mu yi haƙuri, mu daure. Akwai wahala gaskiya, amma na sani cewa insha Allahu akwai daɗi zuwa gaba. So ina ga a nan zan tsaya. Ina yi wa mutane fatan alkhairi. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu.
To alhamdulillah, yau na cika ma wa'insu dubban mutane alƙawarin su na kawo da rikicin kuɗi. Tunda muka yi hira da ku Listalba aka dinga damuna ranar, it was brief.
Wallahi ɗan
ba kai magana mai tsawo ba, ka tafi kaza kaza. To gashi kuma in Allah ya yarda, na ce muku ma'aikaci ne. A inda yake zamu riƙa yin, zamu zaƙulo topic ko da na minti 20 ne ko minti 10, mu riƙa yin live muna kawo muku in Allah ya so ya yarda. Tunda zamani ne yanzu na Yawwa, to alhamdulillah, to na ji daɗin haka ƙwarai da gaske.
Kuma ta kama ma in zo da zan
A yayin da muke program da shi, za ku ga number waya, to number sa ce, idan ana yawan tambaya na, za ku iya kiran shi ko ku mishi WhatsApp da Fata Allah ya taimake mu.
Insha Allah. Allah ya
Mu dai muna cewa hold on to your Pi.
Hold on to it.
Yes, please. Yawwa.
Su ma abin da suka faɗa.
Yawwa, hold on to your Pi. Kullum nakan faɗi wannan magana, hold on to your Pi.
Saboda su ma sun ce in kana neman kuɗin wuri, ka je wani guri, saboda long term vision ɗin da suka gina, kuma dama dan kai ba za su tsaya ba, ko kana nan ko ba ka nan Za su tafi.
wani guri, za a yi. Ya ba da misalin Bitcoin.
So Ga Bitcoin nan As of 2010, ina ga ban manta ba, ko in ka siya na dala 100 ko yana 0.008.
Ka gani?
In ka siya na dala 100, da ya zo kan 200, da ya zo kan $120,000 ɗin nan, Wallahi in ka sai na dala 100, abinda suka baka, in ka buga shi a yanzu, zai iya baka dala biliyan 14.
Ka duba, kana da dala, dala fa, ba naira ba, biliyan 10 Abokina kullum nakan tausaya mishi a Abuja.
Sha. Dala biliyan.
Ya je a lokacin ma Bitcoin yana kuɗin Najeriya miliyan 11, ya je sayar da Bitcoin naira 1,000, har yana murna ya sai kaji ya ci, yana tsalle. Bai san a lokacin kowane ƙwara ɗaya ma miliyan 11 ba ne.
To kaga.
Sai bayan an kwana 2 ya sake zuwa gurin, sai ya ji ana cewa ai ko kwanaki Bitcoin ƙwara ɗaya miliyan 1 ne, amma yanzu ya kai miliyan 70 da wani abu. Ko sai ya riƙe kai. In ba dan Allah sai yana da sauran kwana ba, wallahi da ƙwaƙwalwar shi ta buga.
Yanke Paralyze.
Wallahi.
Wallahi.
Mutane nawa suka rasa rayuwar kansu saboda sun wulakantar da Bitcoin? To shine muke ƙoƙarin yi muku wannan gatan, kar ku zo hawan jini ya kama ku ran da za ku ji an ce ai Pi yanzu ƙwara ɗaya kaza ne.
Mutane suna ganin shi da yawa ne, babu Pi ɗin fa.
Ba.
Wallahi babu.
Haba.
Wallahi kuna ganin shi da yawa ne.
Allah dai ya dace.
Babu. Wallahi.
Wanda kake riƙe da shi, ka riƙe abinka.
Wanda kake riƙe da shi precious ne, ka riƙe shi.
Ka riƙe abinka.
Saboda sai an sha wuya ake shan daɗi. Sai ka daure ka cije za ka iya samu.
Wata rana za ku ga studio ɗina na Salinga TV ya zama one of the best studio.
Wallahi. Best studio.
Insha Allah zan ci muku da Pi ne muka gina shi, in Allah ya so ya yarda.
Da Pi.
Allah ya taimaki mu, ya ba mu sa'a.
Allah ya Allah ya sa.
Kanina, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya ba mu sa'a.
Insha Allah. Amin, amin.
A madadin injiniya ɗinmu Abdulrashid Rabiu Rigasa, Salisu Umar nake cewa ci gaba da kallon channels ɗinmu, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana kuma commenting. Mun gode, assalamu alaikum.